Bismillahir Rahmanir Rahim. Bakar Inuwa. Babi na 33. Da sauri Rauda da ke da ƙunƙune a jikinsa ta yi saurin barin jikinsa ta dire saman gadon. Bai hana ta ba har ta sake da ƙunƙunewa cikin bargon da ya rufa musu. Murmushi ya ganin yadda ta yaye su ita kuma ta nannaɗe a ciki. Kamar an nannaɗe gawa a likafani. Sosai ya tashi zaune ko zai sake samu muryarsa ta saisaito. Ki yi haƙuri ma, zan zo Allah, amma sai gobe idan Allah ya kai mu. Ina gama a nan za mu yi hutun nan na kwana 4, yanzu kaina na ciwo. Abin da ta faɗa ya sa shi sake cewa kamar yana gabanta. Please ma, I promise you ba zan saba alƙawari ba. Okay, thank you dear mama, I love you. Wannan kalma ta Ramadan ta bala'in faranta ran Gimbiya Shu'ada. Sai ta ji gaba ɗaya fushin da take yi da shi ya kwaranye a zuciyarta. Sai dai hakan bai sa ta ji za ta janye maganar auren Aina'u ba. Tana akan bakanta duk da suna kan rikici da fane akan hakan ma. Dan kuwa su Baffi sun ce su babu ruwansu in dai Ramadan ya amince, su masu son haka ne ai. Miƙewa yana kallon Rauda da ke ƙudundune fuskarsa da murmushi. Irin wannan nan naɗa haka ustaziya kamar wata shawarma. In dai ni ne na yi nan ina jiran abinci da yunwa na dawo cikina kamar an min sata. Ya kara maganar da shafa cikin nasa da ya ɗan taso. Shi kansa ya fahimci ya ƙara nauyi. Kwana biyun nan baya iya fita training, dole ya dawo kar a zo ya kai matsayin da 'yan rigimarsa za ta kasa ɗaukarsa wata ran. Da wannan tunanin ya fice ya bar ta bayan ya gwada yaye ta ta sake masa kuka. Kallon kallo Aina'u da Munira ke ma juna ganin yadda yayin nasu ya fito a ɗakin Rauda. Fuska ɗauke da ƙayataccen murmushi da sai dai su hanga yana ma wani shi ko su Baffi. Wani irin zafi ne ya shiga ratsa zuciyar Aina da jin ƙara tsanar Rauda da duk wanda ma ke tare da ita. Ji take za ta iya kashe Rauda saboda Ramadan a yanzu. Don tun tana shakkar maganar auren nasu, a yanzu abin ji take yana ƙara mata tasiri a rai da ɗaukin kasancewarta matarsa. Ko don su ma su sha roman mulki. Don ta san dai ta aure sa yanzu tabbas ita ce za ta zama first lady. Ba wai waccan ƙazamar yarinyar da ko tsarkin kashi ba ta jin ta gama ƙwarewar yi. Mominta Adda Asma ta gama tabbatar mata. In dai Ramadan ne sai ya so ta fiye da uwarsa ma a duniya da sa'an ne. Dan za ta mallake mata zuciyarsa inda ba zai sake tunawa da kallon wata mace da daraja a duniya ba sai ita. Tabbas ta hau ta zauna, ta kuma yarda don ita shaida ce. Abbansa a tafin hannun mom nasu yake, sai abin da ta ce yake yi. Da ƙyar Rauda ta iya daurewa ranta ta tashi, sai dai gaba ɗaya a tsorace take da komai ma. Yau gaba ɗaya Ramadan ya rikita mata lissafi. Ta ma rasa wani kalar tunani za ta yi. Shiryawa ta yi cikin doguwar rigar abaya baƙa. Komai bata shafa ba sai humra da turare. Sai dai ta wanko fuskarta saboda kukan da ta yi. Cikin ɗarɗar da zuciyar take yi ta fito domin sama mata abincin da ya buƙata. Cikin sa'a Allah ya taimake ta ta yi kicibis da Bilkisu a kicin ɗin sama. Dan ƙamshin da ta ji da motsin ma ya ja hankalinta. Tunda ta san ba mai shiga in ba ita ba sai Mama Ladi da ke gyarawa. Ido ta ɗan waro kaɗan na mamaki. La, Anti Bilkisu. Bilkisu da ke murmushi ta yi saurin cewa kamar ki ce komai. Kawai na ga yaya a bazata ne shi yasa na rugo kicin ɗin tunda ba sallah zan yi ba. Mun shagala kwata-kwata ba mu buɗe talabishin ba balle mu ga batun dawowarsa. Ajiyar zuciya Rauda ta sauke cikin danna abin da ke taso mata ta ce, wallahi ni ma na sha mamaki. Yar dariya Bilkisu ta yi, ya miki surprise na masoya ne kawai. Kunya zancen Bilkisu ya ba ma Rauda. Ta kau da kai kawai tana murmushi. Hannu ta saka suka ƙarasa aikin da already dama Bilkisun tana gab da kammalawa. Sai da suka haɗa abincin a basket Bilkisu ke faɗin. Ni ko idonki kamar wadda ta yi kuka. Da sauri Rauda ta ce abu ne ya faɗa min a ido da ƙyar na samu ya fita bayan na ta zuba masa ruwa. Sannu Bilkisun ta mata don har zuciya ta yarda. Rauda ta ɗauka basket ɗin tana mata godiya da addu'ar Allah ya kai su ran aurenta. Da a yanzu haka ana shirin saka rana kusan su 5. Da ƙyar ta iya kawo kanta ƙofar ɗakin nasa, ji take kamar ba za ta iya ba. Amma ta daure matuƙa. Nokin ta yi kamar ba ta so, tana shirin sake na biyu aka buɗe ƙofar. Ba ta yarda ta kalle sa ba, don ta san dai shi ne ɗin. Shi ko idonsa a kan ta ƙyam yana kare mata kallo, yanda abayar ta yi matuƙar mata kyau. Matsawa ya ba ta hanya ta shige ba tare da ya ce komai ba. Sai da ta gitta shi ta shiga ya maida ƙofar ya rufe. Saman kujerar da ya tashi ya koma ya zauna tare da ɗaukar tab da ke a hannunsa kafin shigowarta. Ganin ya basar da ita ya sa ta daurewa ta ce ga abincin. Zuba, ya faɗa a taƙaice ba tare da ya bar abin da yake yi ba. So yake ya yi dauriyar fasa abin da ya niyyar yi a gare ta, amma zuciyarsa ta ƙi amsar lallashin sam.
Bai kalle ta ba har ta zuba masa gasasshen naman ragon da take ƙamshi. Ya ji haɗi na musamman. Sai kunun madara da Bilkisu ta yi su a natse saboda sanin yadda yake ƙaunarsa. Za ta zuba abincin ya saurin dakatar da ita. No, bar nan kawai. Dakatawa ta yi ta mai da kwanon ta rufe da tura tabal ɗin gabansa, yanda zai samu natsuwar ci. Sai da ya ɓata wasu sakanni ya ijiye tab ɗin. Daidai da miƙewar Rauda da ke fatar samun hanyar guduwa don yau ba za ta juri zama da shi a inuwa ɗaya ba. Carab ya riƙo hannunta ya zaunar a gefensa. Na sallame ki ne? Ji ta kamar ta fashe masa da kuka kawai. Amma ta daure don kar ya ga kamar ta cika rashin wayo. Hankalinsa ya maida ga abincin, zuciyarsa na tunanin ta yadda zai bullo mata ta saki jikinta. Sai dai ya kai lomar nama baki yake faɗin. Bestie, kin ji wani gashi na musamman kamar a birnin Sin. Ke kar fa ki zata santi nake, na ji abin ne har cikin kai. Murmushi ne ya suɓace ma Rauda, a hankali ta ce, A baki ji hun ba ma sai kin ci. Ya ɗago gare ta da tsoka ɗaya. Buɗe bakin ki ji kar a yi babu ke. A kunyace ta ce, Allah ni na ƙoshi. Fuska ya ɓata yana ɗan hararta, ke ni ban son gulma, buɗe baki. Ni na san tun kan ki kawo naman nan kike addu'ar Allah ya sa na san miki. Ya Allahu, ta faɗa da dasasshiyar muryarta. Dariya na suɓuce mata. Shi ma murmushin yake tare da sake kai mata naman bakinta. Dole ta buɗe saboda cewarsa. Allah sai na miki ɗura kuma sai na tauna yayi laushi na juye miki a baki dole ki hiɗiye. Fuska ta yamutse alamar ƙyanƙyami. Ya dungure mata kai da faɗin, ke yarinyar nan fa 'yar wulaƙanci ce wani lokacin. Wai ƙyanƙyani ma na kike ji? Ko da yake haka fa kika yi min kwanaki ina mura har shaƙa miki murar ne amma kika ki ɗauka saboda ɗan banzan ƙarfin jininki. Yanzu kam kasa daurewa ta yi ta sanya dariya. Kai yara Ramadan ko tausayi babu. Ke ni fa ki bar wani ce min yaya, ni ba yayanki ba ne, ban son kalar dangi. Na san dai akwai abota tsakaninmu sai kuma ya ɗan ja ƙarshe kana ya kashe mata ido ba tare da ya ƙarasa ba. Ba shiri ta miƙe zaren amma ya saurin riƙe ta ya maida. Ustaziya ban son fassara irin taku ta ustazai fa. Ki jira ni ƙarasa mana kafin ki kai ni inda ban je ba. Dole ta dawo ta zauna kamar ta ɓuya a kujerar don kunya. Ya dungure mata kai yana kai nama bakinsa da taɓa baki. Gulmammiyar yarinya, na fa san ke ma kin kamu. A yanzun nan duniya bayan Momi da Abba babu wanda yake so kamar Ramadan. Ni yaushe na ce, ta faɗa cikin suɓutar baki tana taɓa fuska. Yau sai kin faɗa yanda kika kaɗan naɗe ni ramɗazu ke daɗi miji, ai ya isa in shaida. Inna lillahi, ta faɗa kamar za ta fasa kuka don kunya. Dariya ke cin sa yanda ta yi wuri-wuri da idanu na kunya. Ya danne da ƙyar ya ce, "Oh, ki ce ba ki son nawa mana, ki ga in gobe ban je an ɗaura min aure da 'yan mata uku ba galla-galla." Ji Rauda ta yi kamar ya kwaɗa mata guduma a tsakiyar zuciya. A take fara'ar fuskar ta taɓa ce ɓat. Ta yi ƙasa da kai zuciyarta na mata zafi da kalamansa. Wani daɗi ya baibaye Ramadan kamar ya tashi ya taka rawa. Cikin shafa sumar da ke zagaye da kumatunsa ya ce, "O su ustaziya ba kunya, an ga sulmulelen yaro ɗan jikan anni an maƙale mai. Irin wannan kishi haka ƙawata. To in dai baki so na yi kishiyoyi yau kam dole na je farautar triple. Ko da yake ke fa huɗu ma na ji kina faɗa saboda tsabar haɗama. Ke da ma ko ɗan kiss ɗin nan na zamani sau ɗaya aka taɓa miki." Ai bata bari ya ƙarasa ba ta daka tsalle ta guntse masa baki da hannayenta. Wayyo dariya kamar ta kashe Ramadan. Ya san ya riga ya gama da 'yar darinsa yau. Sai dai wani farin ciki ke ɗawainiya da shi ganin kishinsa ƙuru-ƙuru tattare da ita. Ko ba komai ya ji daɗi, ba shi kaɗai ke wahalar banza ba a kanta ashe. Jikinsa ya jawo ta ya rungume cikin raɗa ya ce, Na yi shiru, tashi ki ci abincin. Ka ci kayanka ko ka je ku ci da 'yan matan naka. Wayyo Ramadan an yi kasuwa, fa bestie, Allah kar ki tsaya kallon ruwa kwaɗo ya miki ƙafa. Babu so me ya kawo kishi. Ture su ta shiga yi da faɗin, wa ma zai ce yana son kaɗan abotar ma an fasa. Nan ma dariya kawai yake yi yana sake riƙo ta. Dan ya fahimci so take ta yi amfani da damar ta tsere. Ya jima da gane tana da wayo duk da ƙarancin shekarunta. Matse ta yi da kyau duk yanda ta so ya hana ta damar dole ta nutsu saboda abin da ya raɗa mata a kunne kamar ta nutse. Tana ji tana gani ya tilasta mata cin naman da kunun wanda ya mata matuƙar daɗi. Dama da 'yar sauran yunwar ta ta rana. Bayan sun kammala ta tattara kwanuka za ta fita da su ya hana ta. A cewarsa ta taya shi sallah ya bata labarin Faransa, tunda ita bata tambaya ba. Ganin ya zama serious dole ta haƙura. Sai dai ta masa complain na rashin hijab ya ce abu mai sauƙi yana da shi ai. Rauda dai dauriya kawai take amma tabbas a tsorace take.
Bayan sun idar da sallah ya dafa kanta ya addu'a kamar yadda musulunci ya tanada. Ya kuma dace a ce tun ran da aka kawo ta gidan hakan ta faru. Sai dai lokacin gogon nata na bisa gajimaren hayaƙi hakan bata faru ba. Sosai Rauda ta yi mamakin yadda ta ji yana kwararo addu'o'i. Sam bata yi zaton yana da ilimin addini kamar haka ba. Sai ta ji ya sake burge ta, zuciyarta ta ƙara nauyi game da shi. Bayan sun idar ma ta buƙaci son zillewa ta gudu ya sake hana ta. Ƙarshe ma kayan barci da bata san daga ina ya samo su ba ya bata wai ta saka. A matuƙar kunyace ta dube sa a cikin maraicewa amma ya nuna mata babu wani ɗaga ƙafa yau a nan za ta kwana. Shi ya gaji da raba musu makwanci da take yi. Daga ƙarshe ya haɗa ta da kunyar da ta saka ta bin umarninsa dole. Ustaziya, a haka za a samo 'yan huɗun kina gabas ina yamma? Gara dai ki ba marasa ɗa kunya ki haifa mana ma jikan da take ta fatan gani. Gashi ma kin ƙudiri surprising ɗinta har ma 'yan huɗu kika shirya. Kai ya Ramadan, magana wai ba ta wucewa a kanka. Oh, ikon Allah, na kula fa kin fara bin hanyar raina ni yarinyar nan. Ni me yana watan da faɗa kika yi naje. Ai har Anna zan ma albishir gobe. Na shiga tara, dan Allah ka taimake ni. Haha, taimako ɗaya ne zaki samu sai kin saka kayan nan. Wannan kandagarkin na sa ya sa ta shiga toilet ta canza. Sai dai ta jima tana duban kanta a miro ɗin toilet ɗin ta kasa fitowa. Sai kallon kanta take cike da kunya da ganin kyawun da ta yi kamar ba ita ba. Sai dai gaskiya ba za ta iya fita da rigar ba gaban maƙalewa tunaninta ya jin an buɗe ƙofar toilet ɗin. Ta yi mugun dabircewa ta ruɗe. Ta ma rasa me za ta jawo ta rufa ma jikinta. Ramadan da kamar suman wucin gadi ya riska a bakin ƙofar yana jan numfashi da ƙyar. Zuciyarsa na wani irin bugu da sauri-sauri. Da ƙyar ya iya ɗaga ƙafa ya ƙaraso gare ta. Sai dai a zahiri yanda yake a natse ba za ka taɓa fahimtar halin da yake ciki ba. A bayanta ya tsaya, idanuwansa kafe a kanta, ta cikin miro da suke fuskanta. Sai dai ita ta dukar da kai ta kuma ƙudunduna jikinta da towel ɗin da ta samu nasarar jawowa. Ta bayan nata ya zuro hannayensa duka biyu, ya zare towel ɗin da ta rumtse a cikinsu. A wani irin tashin hankali ta ja numfashi a fusge da rumtse idanuwanta da ƙarfi. Tana ayyanawa a ranta. Shi kenan tawa ta ƙare ni Aminatu. Lallausan murmushi ya saki yana yaye towel ɗin a hankali. Saboda furucin zuci da ta yi ya fito fili. Idonsa kuma a kan fuskar nata da hawaye ke silalowa a hankali. Tabbas matarsa kyakkyawa ce mai kuma kyawun surar jiki. Abin buƙatar kowane irin namiji mai lafiya. Ya ja nauyar ajiyar zuciya da kamo kafaɗunta.
Masu sauraro, bari mu leƙa shashinmu na tallace-tallace mu karɓi wannan saƙon kafin mu ɗora da labarinmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira, wato abokiyar nishaɗinku, wanda ta saba kawo muku sirrika iri daban-daban na gyaran aure. Yau ma na zo muku da wata takadiriyar mallaka ne, mai taken mallakar gado. Mallaka ce da za ki mallake mijinki a kan gadonki. Ina matan da suke cewa ba su da ɗanɗano da kuma ni'ima irin ta kowace ‘ya mace. Ina matan da suke cewa mazajensu ba sa jin daɗinsu, haka zalika ba sa gamsuwa da su ta ɓangaren mu'amalar aure. Ina matan da suke mamaki idan har aka ce musu namiji yana yi wa mace sumbatu a lokacin da yake saduwa da ita. Na san da yawa mata suna mamaki idan aka ce namiji yana yi wa mace sumbatu har ma ya dinga zindima mata ihu a lokacin da yake saduwa da ita. To uwar gida, idan har kina so ki tabbatar da cewa haka ne, to ki yi amfani da wannan mallaka mai suna mallakar gado. Sirrika ne guda biyu da mace za ta yi amfani da su a lokaci guda. Akwai matsi, sannan kuma akwai turare a cikin shi wannan mallakar gadon. Shi wannan turaren mallakar gadon za ki fesa shi ne a kan gadon da kika tabbatar da cewa za ku yi kwanciyar aure da ke da mai gidanki a kan shi. Bayan kin fesa turaren a kan zanin gadon da kuma filon da za ku kwanta, sai ki ɗauki wannan matsin shi kuma ki yi matsi da shi. In dai har kin yi amfani da wannan sirrika guda biyu, in dai ta ɓangaren kwanciyar aure ne, babu wata ‘ya mace da ta isa ta fiki a wajen mai gidanki. Amfanin shi wannan turaren yana ƙara wa namiji soyayyarki, sannan kuma ya dinga jin a koda yaushe yana son kusantarki. Amfanin wannan matsin kuma zai sa namiji ya dinga jin daɗinki, irin jin daɗin da bai taɓa ji a tattare da ke ba. Domin babu abin da yake sa namiji ya dinga wulaƙanta ki, ya dinga nuna miki tsana ƙarara, sannan kuma matan waje su dinga ɗauke wa mijinki hankali.
Kamar namiji ya kwanta da ke ya ji ki salam babu wani text. Ta yaya zai gamsu da ke alhalin baki da ni'ima ko daɗin da zaki iya gamsar da mijinki? Ba sai ta hanyar boka ko malam ko kuma asiri ake iya mallakar namiji ba. A kan gadonki ma za ki iya mallake mijinki cikin ruwan sanyi. Ga masu buƙatar wannan takadiriyar mallakar, za su iya tuntuɓa ta ta namban wayata 081 42 80 0199, wato 08142800199. Sannan ita wannan mallakar gadon ba a samunta a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunta. Sannan kuma muna iya aika magungunanmu kowane gari kuma kowace ƙasa a faɗin duniya, kama daga America, Saudiya, France, Germany kai da ko'ina ma a faɗin duniya muna kai magungunanmu. Don Allah idan har kin san ba siya zaki ba, kada ki kira wannan number. Sannan kuma ga masu bibiyar mu ta WhatsApp, don Allah da zarar kin min magana ta WhatsApp, kai tsaye ki gaya min abin da kike buƙata ba tare da wani dogon bayani ba. Sannan kuma wannan number ba ta tura littafi ba ne. Idan har littattafai na kike buƙata, ki je YouTube channel ɗina mai suna Abokiyar Nishaɗi TV ko kuma Mira Hausa Novels. A can ne za ki samu littattafai na. Na gode. Barkanmu da dawowa daga shashin tallace-tallace. Bari mu ɗora da labarinmu.
Idonsa kuma a kan fuskar nata da hawaye ke silalowa a hankali. Tabbas matarsa kyakkyawa ce mai kuma kyawun surar jiki. Abin buƙatar kowane irin namiji mai lafiya. Ya ja nauyar ajiyar zuciya da kamo kafaɗunta. Duka ya juyo da ita tana fuskantar sa. Rawa jikinta ya fara yi don ƙafafuwanta ba za su iya riƙe nauyin gangar jikinta ba a yau. Tausayinta ya sake kama shi. Sai kawai ya rungumo ta cikin jikinsa don shi kansa ji yake jini na haura masa har saman ƙwaƙwalwar kansa. A tare suka saki kakkaurar ajiyar zuciya. Sai kawai ya ɗauke ta cik suka fice. Cikin gadonsa da kullum Rauda ke kwaɗayin ganin an saki rumfar net da ke jikinta ya nufa da ita. A hankali ya fara kai ƙafarsa ɗaya ya dire gwiwarsa a kan lallausar gadon. Yana rankwafawa ya dire ta a gadon ita ma. Cikin wata irin murya mai tsananin sanyi da rauni ya ce, "To sake ni." Sam ba za ta iya ba don hannun nata ma rawa yake yi. Ta ƙara ƙanƙame wuyan nasa da hannayenta da ta tallafo ƙeyarsa. Hawaye na rige-rigen saukowa. Aminatu ya kira sunanta da murya mai tsananin tsada da tsantseni. Ta faɗa a shaƙe. Ki yi haƙuri na tashi zan canza kaya ne. Da sauri ta girgiza masa kai, idanuwanta rintse. Ya Ramadan, tsoro nake ji. Murmushi ya saki mai sanyi a hankali ya kai bakinsa kan leɓɓanta da goshinta ya sumbata. Cikin sake raunana harshensa ya ce, "Ni ma tsoron nake ji shi yasa na gayyato ki ki taya ni kwana kar Ojuju ya kama ni." Yanda yake mata magana a kunne ya sa ta sake ƙanƙame sa. Ganin fa ba sakin shi za ta yi ba sai ya sa kawai ya kwanto jikinta gaba ɗaya ya sakar mata nauyinsa. "Momi zan mutu," ta faɗa da ƙyar jin nauyinsa na fitar hankali. Murmushi kawai yayi ya ɗaga ta. Bai ce komai ba ya fito a cikin gadon. Ita kuma ta samu damar nannaɗe kanta a bargon. Zuciyarta na gudu kamar za ta faso ƙirjinta ta fito. Kawai kowa ya huta. Har ya koma toilet ya kammala kintso kansa bata buɗe kanta ba. A haka ya kashe fitilar ɗakin ya bar lamps kawai ya shiga net ɗin shi ma. Bargon da ta ƙudundune a ciki ya ɗaga shi ma ya shige. Murmushi ya jin yadda ta ƙanƙame waje guda lokacin da ya kwanto jikinta. A hankali ya kai lips nashi ya sumbace ta ta gefen kunne. Ta ƙara curewa waje guda jikinta na rawa. Haba ustaziya, tsoro fa na ragwayen mata ne. Ko kina so masu zuwa bingon su zo kuma babu cikin 'yan huɗun Kasa cewa komai tai sai hawayen tsoro da ke mata gudu. Babu abin da ke cin ran Ramadan sai dariya. Musamman da ya shafa fuskar ta ya ji hawaye. O ni Ramadana, ni kuma haka Allah ya yi da ni auren raguwa. Yau raguwa mana tun kan a ce kula ke kin tafi cas. Tsabar yadda zuciyarta ta je makura kuka ta fashe masa da shi mai ƙarfi. Ya danna dariyarsa da ƙyar tare da murgino ta ta jiyo suna fuskantar juna. Sai kawai ya rungume ta yana shafa kanta. Murmushi ya ƙi barin fuskarsa. Sai da ya tabbatar ta nutsu ya daidaita fuskar su waje guda. Cikin ɗan hasken da ke a ɗakin yake kallon ta. Ita ko idonta a rintse gam. Ko dai mu haƙura da farautar 'yan huɗun kawai ustaziya. Da sauri ta ɗaga mata kai. Ya saki murmushi mai faɗi da ɗora goshinsa kan nata. Ya riƙo hannunta cikin nashi. Tam na ji, amma idan an haƙura menene tukuici na ne? Wallahi zan maka nama da yawa da safe.
Rauda ta faɗa da sauri cikin rawar murya. Me Ramadan zai in ba dariya ba, wato yarinyar nan ta mai da shi mayen nama. A fili kuwa sai ya ce, "Auke Allah ya kai mu ƙawata ta amana." Daga haka ɗakin ya yi shiru. Jin kamar ya fara barci, Rauda hankalinta ya fara kwanciya. Ita ma sai ta lumshe nata idanuwa. Idanu ya buɗe a hankali yana kallonta da murmushi. "Yaro yaro ne," ya faɗa a hankali da jan bargo ya lulluɓe su baki ɗaya. Can cikin barci ta tsinkayi abin da ya fi ƙarfin saninta. Sai dai mai girma shugaban ƙasa da shirinsa yake. Dan cikin ƙanƙanin lokaci ya mata da baibayin da ya saka ta shagala da miƙa wuya. Sai da labari ya yi nisa ta raina kanta. Kallo guda za ka yi mata ka san ta ci uban kuka har ta gode ma Allah. Duk da kasancewarta ba fara tas ba, yanayin sai da ya nuna a fuskarta. Gaba ɗaya ta jingube kamar ba Ustazu Yaro da ta hutawa ɗiyar Baba Dauda da Asabe ba. Lalle ba ƙarya, daren jiya an ci ƙaniyar sabada. Dan kuwa dai mai girma shugaban ƙasar na ya Ramadan B. Hamid Taura bai nuna ya san wata Rauda 'yar shekara 18 ba, balle ya bi ta a sannu. Babu da kalar yaren da bata roƙe sa ba. Amma ya toshe jinsa da ganinsa ya nuna mata baya fahimtar kowanne yare sai na cikar burinsa. Cizo da yakushi ko ya samu rabonsa gwargwadon iko, har ba a cewa komai. A 'yan gidansu babu wanda bata lissafo ya zo ya taimake ta ba, har maƙwabta da su Anna sun sha kira. Da asuba da ya tada su su yi sallah, kuka ta dinga masa sosai, duk sai tausayin ta ya lulluɓe sa. Shi kansa ya san ya tsaurara mata da yawa, dan dukan fushinsa na shekarun nan babu ƙwange sai da ya sauke shi tsaf. Bata wani yarda ya taimaka mata ba, ta ce za ta iya. Ko da ya haɗa mata ruwa sai ya fita a toilet ɗin ya bar ta. Zafin ruwan ya sa ta haƙar ƙofar tana ƙunƙuni ta surke shi ya koma salaf. A haka ta gyara jikinta ta fito tana faman sunna kai. Ga dariya ga tausayi duk suna cin Ramadan lokaci ɗaya. Amma sai ya gintse don kar ya sake tunzura ta. Da ƙyar ta yarda suka sake komawa barci bayan ta idar da sallar. A cewarsa su ɗan ƙara rage barcin idonsu don anguwa za su je. Taura House yake son su je hutun nan na kwanaki 5 da aka yi. Amma bai sanar mata ba don kuwa ba zai yarda amarcin nan ya wuce sa bai ɗana gadonsa na Taura House ba. Mutumin nan ko? Tun a daren jiya dama ya sanar ma ƙaninsa yau za su wuce Taura House hutu gaba ɗayansu. Don haka da safe ya tura ma Bilkisu text ta haɗa ma Rauda abin da duk ta san za ta yi
amfani da shi, su su wuce, su sai an jima za su zo. Murmushi kawai Bilin ta yi, sai dai kafin su fita ta yi ƙoƙarin haɗa breakfast ta ijiye musu. Mama Ladi kuwa ta zauna gadin abincin nan don ko Anna ta kira ta tun sanda suka gane Rauda ce ta aika musu takarda akan saka poison a AC, ta ce mata ta dinga saka ido akan kowa na gidan kar a cutar mata da su Rauda. Duk da ta san bata isa hana zartar da ƙaddarar Ubangiji a kansu ba. Yanzu kam Rauda ce ta fara farkawa. Ta buɗe idanuwanta da suka yi mata nauyi matuƙa. Akan fuskar gogon nata ta sauke su. Idanuwansa a lumshe. Kyakkyawar fuskarsa ta yi wani fayau. Duk da haushinsa na murzar da ya yi mata jiya babu tausayi da take ji, haka ta shagala da kallonsa. Ita ma kanta ta san shi ɗin kyakkyawa ne. Ga yanayin jin daɗin rayuwa da ya tashi a ciki. Bai san wahalar komai ba sai ta karatu. A hankali ta kai yatsanta saman girarsa da ta daɗe tana kwaɗayin taɓa tsagar wajen da zuciyarta ke ba ta wanzami ya masa. Sai dai me? Ko da ta shafa wajen sai ta ji santsi irin na taban ciwo. Mamaki ya kama ta, a zuciyarta ta ce, "Ashe ba tsaga masa akai ba, taban ciwo ne." A fili kan mamaki ƙarara ya bayyana gare ta da sake girmama sunan Ubangiji. Dan babu mai kallon wajen ya ce ciwo ne. Sosai tsagar ta fita da tsari kamar yi masa akai a kansa ne. A hankali ta sauke numfashi da mai da gashin girar da ta yamutsa masa ta mai da shi ya kwanta. Tana ƙoƙarin sake janyewa ta ji an riƙe hannun. Babu shiri ta yi saurin runtse ido tana fusgewa, amma ya ƙi saki. Nasa limsassun idanun da ke cike da barci ya buɗe a hankali a kanta. Sai kuma ya sumbaci hannun nata da ya riƙa tura shi ƙasan kuncinsa ya fulo da shi. So masu saurare, bari mu dakata.